A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ina muku fatan alkhairi da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Har kullum dai ba za mu gaji ba, kuma muna roƙon Allah shi ƙara taimaka mana. Allah subhanahu wa ta'ala kai da gajiyar da mu a cikin wannan aiki da muke yi na fi sabilillahi. Muna kuma godiya musamman ga al'umma da suke taya mu da addu'o'i da fatan alkhairi. Muna ganin gaisuwa, muna ganin tambayoyi. Sai dai shawarar da za ni ba da ga musamman 'yan uwana masu bibiya na shine, ya kamata idan mutum yana da tambaya, shine ya kamata ya turo da saƙo musamman ta wannan namba da muka ba da, wadda za a iya ganin mu a WhatsApp. Abin da ya shafi tambaya, sai a turo saƙo ta WhatsApp. Abin da ya shafi kuma ƙarin bayani, to wannan kana iya yin comment ta YouTube. To alhamdulillahi ila alhaiha, don muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. A yau dai za mu ba da magani ne ga mata na rashin sha'awa. Akwai mace wadda idan infection ko kuma sanyi ya mata kamu, to kwata-kwata za ta ji ba ta sha'awar ɗa namiji. A kusance ta, duk kusantar da za a yi mata za ta zama to ba ta jin wani sha'awa. Wannan shi ake kira da cutar ɗauke sha'awa. Irin wannan ne sai kaga ana ta samun matsaloli, ana cewa jinnu ne ko iska ne. To wannan shine abin da ke faruwa. Akwai magarya dai da muka yi bayani, sidir, to ganyenta al'amura ne masu sauƙi, sai dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon yi. Ganyen magarya idan aka daka shi ya zama gari, shine za a riƙa sa shi a ruwan zafi. In an tafasa ruwan zafi an sa shi ya huce, sai a tace shi. Bacin an tace shi ya huce, to uwar gida sai ta zuba shi, amma kar ya sanyi, ya ɗumi kamar yadda ake gaya muku ku riƙa yin tsarki da ruwan ɗumi, ruwan ɗumi. So haka za ta riƙa yin tsarki da shi. Aƙalla za ki tsarki da wannan ruwa sau biyu a rana, sau biyu ki tsarki da shi sosai. Sannan kuma shi garin za ki iya sa shi a nono ko madara ki riƙa amfani da shi. Bi iznillahi rabbi, duk kamu da sanyi da ya miki, ki ci gaba da wannan, insha Allahu za ki bani labari. Da fatan Allah subhanahu wataala ya warkar da mu, ya ba mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi.